Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na zauna ne zan yi wannan ɗan gajeren bidiyon ba don komai ba sama sai don bayani dangane da abin da ya faru a shafi na Facebook, inda ɗan uwa daga cikin ƴan uwa yayi rubutu, na yi comment a kai, ina jan hankalinsa, na yi ƙoƙarin buga masa misali da cewa idan an zargi wasu da taɓin hankali don ba sa halarta na tafsirin Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, an zarge su da taɓin hankali, to akwai majalis na ilimi da Sheikh Alƙasim yake gabatar da karatuttuka da ake faɗar fawa'id, ake faɗar ilimai a wajen wanda ba a faɗa a tafsirin Gadon Ƙaya. Na ce masa kuma in ka kalli majalis ɗin na Dakta akai na Sheikh Alƙasim Hotoro, za ka tarar kaɗan ne ake halarta. Sai na yi mar ilzami da cewar to su kuma a irin wannan matafiya ɗin sai a ce da su wanda ba su halarta ba sun yi ridda kenan? Tunda ni a fahimta ta, ka bar gurin da ya fi aka fi ba da ilimi, wanda ya bar gurin da bai kai shi ba an ce masa yana da taɓin hankali, to ya kamata wanda ya bi ya bar inda ya fi nan kuma ba da ilimi a tuhume shi da abin da ya fi taɓin hankali. Na yi wa ɗan uwa wannan magana ɗin. Alhamdulillah, ɗan uwa ya fahimce ni a gaɓɓan guda biyu. Gaɓar farko ta cewa ba daidai ba ne siffanta mutane da taɓin hankali saboda ba su halarci wani majalisi ba, kuma har ma ya gyara rubutunsa. Gaɓa ta biyu kuma, fahimta ta ta kan cewa ilimin da ake bayarwa a majalis na Sheikh Alƙasim Hotoro ba a bayar da su a tafsirin Gadon Ƙaya na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah. Ya fahimci cewa wannan fahimta ta ce, kuma haka yake dama. Za ka ga majalis daban-daban, amma kowane ɗalibi akwai inda yake ganin yake samun abin da yake so a wajen. Misali, za ka iya samun malami ya fi maili ga fiƙihu, sai ka tarar da wani ɗalibi shi kuma fiƙihu ne yake burge shi, sai ka ga ya fi ganin ana ba da ilimi a wannan waje ɗin fiye da inda za a je a yi ta masa magana a kan mustalahul hadith, saboda shi ba shi ne yake burge shi ba. Shi kuma wanda yake son mustalahul hadith sai ya ga wancan malamin da a majalisinsa ya fi magana akan mustalahul hadith, shi kuma a nan aka fi ba da ilimi. Wannan kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, fahimta ce, kowane ɗalibi yana da fahimtarsa. To abin da ya ja cece-kucen wanda ban so na yi magana a kai ba, bisa ga ƙa'idar iza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Ba kowane kare ne in yayi haushi sai ka jefe shi ba. Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah yake cewa idan kowane kare ya haushi sai ka jefe shi, to tsakonkwanin naka za su ƙare kuma karnukan ba su daina haushi ba. Sai ɗaya daga cikin ƴan uwa ya shiga ƙarƙashin wannan maganar tawa ya yi comment da maganganu da dama a ciki. To kamar yadda na faɗa, da ban so na yi magana ba, yanzu me yasa zan yi magana? Shine yanda abin ya yamutsa hazo, ya tashi hankalin wasu daga cikin ƴan uwa, ake ta tattauna maganar duba da irin maganganun da ya danganta a gare ni shi wanda nake magana a kansa. Wannan ta sa Allah ya saka wa Sheikh Tayyib Rano da alkhairi, ya kirawo ni bisa ga ƙa'idar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. A wata wato ainihin ƙira'a kuma fatathabbatu, idan wato fasiki ya zo muku da labari da wani zance, maƙaryaci ya zo muku da labari da wani zance, in aka zo muku da wani zance, to fatathabbatu, ku nemi tabbas akan maganar, ku nemi bayani haka take ko ba haka take ba.
Sai Ɗayyab Rano ya kira ni cewa wai me yake faruwa ne? Na yi masa bayani kuma na nuna ya kamata na yi wani bayani, kuma ya goyi baya cewa lallai hakan ya kamata. Wannan ya sa na zauna nake wannan bidiyo ɗin a taƙaice. Menene abin da ake tuhumata da shi? Shine ni ɗin ina maƙiyin Dr. Sani ne, ba na son Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, maganganu irin wannan wanda in ka koma cikin rubutun shi wannan mai maganar, ba ma ni kaɗai ba, yana sa lamiri ne na jam'i. Wannan ya kamata mai karatu ya gane kenan ashe akwai wata a ƙasa. Kuma maganar da ike yi ba wai yana magana ne akan wannan comment ɗin da na yi ba, akwai wani abu da yake faruwa a baya, shi yasa yake wannan maganar. Wataƙila wannan ne ma isa hankalin ƴan uwa i tashi, suke zaton ko akwai wani abu a ƙasa. To, a nan dai abin da zan fara cewa, wannan maganar ƙarya ce, ƙarya ike yi. Ni bana gaba da Dr. Sani, bana ƙin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah, sai dai kawai yayi haka ne wataƙila saboda wani abu da yake tsakanina da shi, wataƙila ko wata fahimta da yake da ita a kaina, ko wani matsayi da ya ajiye ni a kai, to kuma ya tunkare ni mai maganar ni da shi za ta wahal da shi. Amma in ya kawo wannan maganar, to za ta gayyato duk wani masoyin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya taya shi wannan rigima ɗin. Abin da zan faɗa dangane da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, matsayinsa a wajena matsayin duk wani malamin sunna shine na so shi saboda aƙidar mu ɗaya, na girmama shi saboda magabacina ne akan tafiyar kuma mai da'awa ne a hanyar. Idan yayi daidai na ɗauka, in yayi kuskure kuma na ban masa. Wataƙila shi abin da na fahimta da wannan mutumin, soyayya a wajensa shine at-taqlidul a'ma, ya zama kana wa mutum a makahon taƙalidanci, duk abin da ike kai shine daidai, duk abin da ya saɓa masa kuma ba daidai ba ne. Saboda haka duk wanda ya saɓa masa to ba a daidai yake ba kuma maƙiyinsa ne. Abin da na fahimta da shi kenan, shi isa ike min wannan kallon. Amma na ƙalubalance shi ya kawo wata magana ta ko wani rubutu na ko wani aiki na da a wajen masu ilimi da hankali zai tabbatar da cewa ni maƙiyin Dr. Sani ne ko kuma ina da ƙaiƙayi akan Dr. Sani. Amma ni ga hujjoji zan kawo wanda su ne abin da yake fito da soyayyar ɗalibi ga malami. Wannan littafi ne wallafar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullah. Na siyi wannan littafin shekara ta 2006. Mai karatu zai iya gani, tun shekara ta 2006 na mallaki wannan littafin na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne. Ina nuna kwanan wata ne saboda a iya yin musun wataƙila sai da wannan abun ya taso sai na garzaya kasuwa na siyo su dan ne wannan magana. Gashi nan haka na siye shi ₦350. Kai kwa ka sani in dai ɗalibi ne kai, ba za ka je a yanzu ka siyo wannan littafi na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a ₦350 ba. Wannan littafin sa ne Nabiyyur Rahma, Nabiyyur Rahma, tarihin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tun shekara ta 2014 na mallaki nawa. Gashi ₦600 na siye shi. Gashi wannan littafin sa ne Tamamu Tawfiq fi Sirati Siddiq, naira gashi Tamamu Tawfiq fi Sirati Siddiq, ₦650 na siye shi tun shekara ta 2006, tun shekara ta 2006. Wannan wa'anda a yanzu hannuna ya iya kaiwa kenan. Wannan ma littafin sa ne Hazihi hiyal Faida Inyas wa Ara'uhu fil Mizan. Gashi shi ma na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne, gashi na mallake shi. Wannan yake nuna, yake ƙara tabbatar da maganar ƙarya ce.
An ƙire ta ne saboda wata manufa an faɗa. A'a, to magana kuma kan cewa bana zuwa tafsirin Dr. Sani Umar kamar yadda ya faɗa a rubutunsa, eh, bana zuwa da tafsirin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a yanzu ɗin nan da ake magana. Amma me alaƙa ta da karatuttukan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? Irin alaƙa ce da duk malamin sunna, shine in na samu dama da iko zan halarci majalisinsa, matuƙar ina jin cewa majalisin na wani abu ne da zan amfana. Misali, karatunsa na Tajridus Sarih da ni ake yi, Malam Ibrahim Yaqub a Tal'udu in an tambaye shi zai tabbatar da ina zuwa karatun kafin matsaloli wasu dalilai nawa na rayuwa su ɗauke ni ya zama bana iya zuwa. Tafsirin Gadon Ƙaya da ake yin magana, tunda aka karɓi tafsirin aka danƙa shi ga, ko kuma in ce tunda a Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ɗora daga inda Sheikh Ja'far rahimahullah ya wato ainihin tsaya, da ni ake tafsirin har lokacin da wato ainihin aka ƙarashe ko kuma aka kusa ƙarashe abin da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya bari, dalilai su ma na rayuwa ya zamana ba zan iya dinga halatta ba. Lokacin da tafsirin ya dawo sabon masallaci ake yin sa a nan yanzu inda ake yi, bana zuwa tafsirin saboda ina halartar halƙa ne ta haddar karatun, ta haddar Qur'ani a nan cikin Sharaɗa wajen Malam Abba, ƙanin Malam Saifullahi Tahir, wanda shi ma za a ga yakan yi rubutu a Facebook na yi comment ko ya yi comment. Duk mai hankali ɗalibin ilimi ko ya san na je halƙar haddar Qur'ani ta fiye min na zauna a wajen tafsirin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah. Wannan yasa bana samun zuwa har halƙar ma da ya zama na bana zuwa a kawo yau, ya zama na dai ban koma na ci gaba da zuwa tafsirin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ba, duk da cewa a iya samun wasu lokuta da na halarta. Misali, idan da a ya sunansa Malam Yusuf Usman Kofa zai iya tunawa baya-bayan nan ba da daɗewa sosai ba, mun zauna tare da shi a sama a wajen tafsirin. Wannan yake nuna ƙarya ce maganar da ake yi, ana so dai a tada ƙura ne a tsakanin mutane, a haifar da fitina da gaba a tsakanin ɗaliban ilimi. A'a, to me yasa yayi wannan magana? Shi wanda yayi wannan maganar me yasa yayi ta? Wataƙila ni a fahimtata abin da yasa yayi ta, matsayin da ya ajiye mu dangane da matsala ta wa'anda ake ce da su madakhila. Yana da wata irin fahimta a kansu, mu ma muna da ita. To shi kuma duk wanda ya rayu da shi kuma rayuwa ta suna samun saɓanin fahimta, ya sani baya girmama fahimtar waninsa. Fahimta in ba tasa bace kuskure ne, ba daidai ba ne ba, kuma zai iya cin zarafinka akan haka. Zan kawo misali, wannan ne yasa kuma yake iya cin zarafin madakhila ɗin. A wajen wanda ya wannan rubutun, shi yasa ban damu ba. A wajen wanda ya wannan rubutun, Rabi' bin Hadi al-Madkhali jahili ne a wajensa. A wajen wanda yake yi wannan rubutun, yake wannan maganar a kaina, a Sheikh Ruslan al-Misri jahili ne a wajensa. Wallahi billahi al-azim, wallahi billahi al-azim, wallahi billahi al-azim, ni da shi ya same ni ya ce matsayata akan madakhila, ni matsayata akan madakhila ba ta masa daɗi, so yake yi na ɗan ringa zagin su Ruslan. To wanda wannan ita ce ɗabi'arsa, wannan ita ce tarbiyyarsa, dan kai ya zage ka ko ya gaya ma wata magana, ya kamata ka kau da kai, kai haƙuri. Shi isa ban damu ba, ban yi mamaki ba a'a magana da yawa ai ba irin mu ne suke rankin malamai ba kaza da sauransu, saboda ɗabi'arsa ce rankin malamai.
Wanda ya koma cikin rubutuna ya san ba gwara malami da malami ne ba, majalisi da majalisi na gwara. Abinda ko yasa na gwara majalisi da majalisi shine yawancin a karatuttukan Sheikh Alƙasim Hotoro yana yin su ne ɗaliban ilimi ne suke halarta. Balma in ba ɗalibin ilimi ba ne kai, karatunsa zai gundure ka ne. Tafsirin Gadon Ƙaya kwa, kamar yadda shi ma ya faɗa a rubutunsa, awam suna ya sunansa halarta, kuma sama da kaso 90 na tafsirin awam ne. Saboda haka a fiqhud da'awa na malamin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, bayan da za a yi ya ringa yi musu karatu na ɗaliban ilimi. Alal aƙalla irin abin da Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya faɗa, ice yi, ya ce ina yin rawar 'yan mata ne, na yi gaba na koma baya, saboda ɗaliban ilimi su amfana, su kuma awam kar su ji sun gajiya. Wannan ne ya sa na gwara majalisi da majalisi. Amma shi tunda a ransa rankin malamai ne, gwara malamai da malamai shine aikinsa da shi da ire-irensa, sai ya fassara zance na akan rankin malamai. Ni bana rankin malamai, amma kai kana yi, kai kana yi, tunda har zaka ce Rabe jahili ne, zaka ce Rislan jahili ne, kaga kayi rankin ne sai ka gane jahilai ne su. To mu dawo kan me yasa wataƙila matsayata ce akan madakhila ba ta yi masa daɗi. Matsayata akan madakhila ita ce matsaya da Ƙur'ani ya ɗora mu a kai, shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada rashin mutuncin wani da yayi ma ya sa ka ƙi mara adalci, ka ƙetare iyaka a kansa. Saboda haka ni a wajena madakhila, ya sunansu madakhila, suna da daidai kuma suna da kuskure. Shi kuma a wajensa gaba ɗaya da shi da masu irin ra'ayinsa suna condemning ɗinsu ne. Wanda irin wannan abun ne wato ainihin a Sheikh Ahmad Bamba rahimahullah ya ja hankali, ya hannunka mai sanda akan matsala ta Boko Haram. Ya ce laifin mu ma muna da laifi. Ice lokacin da yaran nan suka taso da wannan da'awar ta Boko Haram, maimakon mu ja su jiki mu nuna musu da kaza da kaza da kuka faɗa daidai ne, kaza kaza a boko ba daidai ba ne, eh haka ne, amma hanyar da kuka bi a gyara ba ita ce sahihiyar hanya ba, ga hanyar da ya kamata a bi, mu bi tare da ku mu gyara. A malam ya ce sai muka ce da su gaba ɗaya abin da suka zo ba daidai ba ne ba. Su ma sai suka ce gaba ɗaya abin da muke kai ba daidai ba ne ba, suna ganin mun goyi bayan wancan abin da yake ba daidai ba ne ba, suka shata mana layi. To kamar haka ne matsalar madakhila. Lokacin da suka zo da zafin kansu suna badda a malamai, su zagi wancan malami, su zagi wancan malami, da sai a jawo su a ƙoƙarin nusar da su cewa eh, an yadda kaza da kaza da ka faɗa in ya tabbata kuskure ne, eh kuskure ne, malam yayi kuskure a nan, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, amma hanyar da ka bi ba ita ce hanyar da ya kamata ba ta badda a malamai akan abin da bai kai a badda'a su ba, ta zagin malaman. Shi kansa zagin malaman, akwai waɗanda suke madakhila ne amma ba za ka iya kawo maganar su da suka zagi wani malami ba, suna tafiyar madakhilancin amma dai ba ka wa'anda suke zagin, amma sai a haɗe su gaba ɗaya. Abun mamaki ma shine wani da ake wa zargin madkhali ne a Najeriya, a Kano ko a wani gari, sai ya yi magana akan fahimtarsa, bai danganta maganar da su Rabi' ko su Rislan ba, amma an tashi yi mar magana sai a riƙa zagin Rabi', sai a ringa zagin Rislan. To a wannan gaɓar da menene ka halatta wa kanka zagin Rabi' bin Hadi al-Madkhali, ka halatta wa kanka zagin Rislan, ka halatta musu cewa jahilai ne su, 'yan bid'a ne, kuma ka haramta wa su wa'anda suke da'awar badda a malaman su kuma da me ka haramta musu? Wa'ancan malamai ne, wa'annan ma malamai ne, kuma ni a fahimta ta duk ahlus sunna ne, Duk ahlus sunna ne. Cewa wani ahlus sunna ne kuma ba yana nufin ba shi da kuskure ba, cewa kuma wane yana da kuskure kaza ba yana nufin ɗan biɗa ba ne ba. Wannan ni ita ce matsayata. Shi yasa na taɓa gaya masa, shi mai wannan maganar, ni da shi, na ce mar ni a gurina da ku da wa'anda kuke zagi kuke ce da su madakhila a fage na zagin malamai duk ɗaya kuke. Sun zagi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, sun ce masa ɗan biɗa ne wasu daga cikinsu, ko kuma kun zagi Rislan, kun zagi Rabi' bin Hadi al-Madkhali, wanda malamai maga wanda kun yi imani da su, na yi imani da su, sun yi imani da su, sun yi yabo akan Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Kai kana zaune a nan wani yayi wani abu ka zage shi. To wataƙila wannan matsayar tawa ita ce take ta ja shi zuwa ga ya ƙoƙarin yi min sharri da ƙarya da ƙage, kamar yadda ya je wajen ɗaya daga cikin 'yan uwa ya gaya mar zance ya dawo kunne na cewa da ni da Malam Sa'id Aliyu Abu Ali wai mu mun ma fi madakhila sharri. Wataƙila yana ɗaukan mu kamar a matsayin munafukai ne, muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. To eh, mun yadda mu muna wasatiyya. Idan ku kuka yi daidai za mu ce kun yi daidai, in kuka yi ba daidai ba za mu ce sun ba kun yi ba daidai ba. In madakhila suka yi daidai za mu ce sun yi daidai, in suka yi ba daidai ba za mu ce sun yi ba daidai ba. Kuma raddi abu ne sananne a wannan tafiyar ta aqidar ahlus sunnati wal jama'a. Iya abin da za a ja hankalin madakhila a kai shine su ringa lazimtar tarbiyya da ladubba na raddi. Iya abin da za a ce kenan. Kuma ni a wajena ba su da wata matsala illa ta badda a malamai da kuma cin mutuncin malamai babu gaira babu dalili. Ina nufin ba su yi laifin da suka cancanci wannan. Wannan shine matsayata a kansu. Wataƙila wannan ne ya ja shi zuwa ga ya ƙoƙarin wato ainihin yin irin wa'annan maganganu a kaina. A ƙarshe saƙona zuwa gare shi shine, ni idan ka zagen, in ka mun sharri da ƙage ba zan damu ba. Idan ka koma a baya za ga a tarihin magabata an wa malamai da yawa sharri, ta yanda wasu har sai da suka rubuta littattafai don barrantar da kansu, kamar yanda ya faru akan Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, aka jefe shi da Shi'a. Saboda haka na barka da Allah, Allah isaka min abin da kai mini na ƙoƙarin yi min ƙage da sharri da danganta min abin da ban ji ba ban gani ba. Assalamu alaikum.